Wa dafa'i baya yawa. Kar ka sake ta ɓangaren addu'a ka sarara wa maƙiyanka su kai ka ƙasa. Sai sun kai ka ƙasa, sun baje ka, sun gama lalata ka gaba ɗaya, sannan kuma ka fara tunanin to wai wane irin ɗauki za a yi maka, wata gudunmawa za a baka, bayan sun gama cutar da kai, sun kai ka ƙasa, sun yi wanwar da kai. Kar ka yadda da haka. Duk abin da ka ji na dafa'i, kana da dama kuma zaka iya yi, yi ƙoƙari ka buga. Akwai sharrin da zai tare maka, ka sani ko baka sani ba. Saboda haka magabata basa wasa da dafa'i, suna yin dafa'i saboda rayuwa. To su da ba su riski irin wannan zamunan namu ba, wanda ƙyashi yayi yawa da kuma hassada tayi wa mutane yawa. Yauwa, in ban samu ba kar kowa ya samu, in wane ya samu ina jin ba daɗi. Jefe-jefe sun yi yawa, wannan ya jefi wannan, wannan ya jefi wannan, wannan ya jefi wannan, abin da sana'ar da take ci kenan. So in ka ganka kana da ni'ima, dukkan ma'abocin ni'ima abin yi wa hassada ne. To kuma kar ka raina irin ni'imar da Allah ya maka. Kai da idonka da take rainanniya, a idon wani babba ce. Kai ne kake ganin to me nake da shi ma da za a ƙi ni, ko ni me kaza. To wata ni'imar halitta ce ma, wata ni'imar farin jini ne, mutane suna son ka, wani wannan baya so. Wata ni'imar sutura ce kake da ita, ba kuɗin ka tara ba, in kai shiga za a ga kamar mai kuɗi ne. Wata ni'imar kuma kuɗi kake da shi. Wani ni'imar kuma malinta ce ko ilimi, eh shine malinta da ilimi. Haka dai. So kar kai wasa da dafa'i a duk matakin da ka tsinci kanka na rayuwa, ka dinga bawa dafa'i muhimmanci. Yawancin matsalolin mu galibi zaka samu in an maka bayani, zaka ji raunin dafa'i ke kawo wannan matsalolin da muke faɗawa galibi. Ku dai ƴan makarantar nan wanda suke biye da mu shaida ne ga wanda duk suka ɗauki al'amura na dafa'i suke bugawa. So wannan wani dafa'i ne da ake yin sa tsawon kwana 7 kawai ake yin sa. Tsawon kwana 7 ake yin sa, amma dai zaka tumurmuza maƙiya, maƙiya za su ji ba daɗi, maƙiya za su shiga wato yanayin da za a janye hankalinsu ga barinka. Ka san dafa'i yayi kyau kenan. Ya zama dafa'i an kawo maƙiyi, an kawo masa wani abu da zai ɗauke masa hankali ga barinka, kai kaje kai ta rayuwarka, shi kuma ya je yayi ta fama da wannan al'amarin. So wannan shine ga yadda aikin yake. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Wannan aiki ran da zaka fara shi, tunda sati ɗaya ne, kuma ana iya farawa kowace rana. Eh, amma da ka fara shi ran Asabar ko ran Talata to zai fi, amma dai kowace rana ana iya fara. Zaka karanta inna kafainakal mustahzi'in bayan kayi nafila ran farko kenan, raka'a biyu, istighfari, salati, hailala, sai ka niyyace Allah ina tawassuli da wannan aiki da zan yi tsawon sati guda, ka kawar min da sharrin masu sharri, maƙiya da mahassada da waye, sai duk ka faɗa haka. To sai ka karanta inna kafainakal mustahzi'in, inna kafainakal mustahzi'in ƙafa 1000. Gobe ma kai 1000, jibi kai 1000. Ran farko ne kawai zaka yi nafila, ranakun shauran ba sai kai nafilan ba. To in kai wannan zaka ga abin da zai faru tsawon sati guda. Allah ka datar da mu. Assalam.